يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، ruwa bismillah. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. A duba mun ruwa mana na ce. Yawwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da aikata daidai da kuma fassara daidai. Abin da ke cikin wannan littafi na umarni, Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Abin da ke ciki na hani, Allah ya ba mu ikon hannuwa. Ruwan sanyi ne? To ai babata ta hana shan ruwan sanyi. Allah ya ji kanta, so wannan sai dai ya haƙuri, gara ne karatun a haka. Tare da cewa ba mura ba ne. Eh, ba mura ba ne, da ba don hana da ta yi ba, Allah ya ji kanta, da zan iya shan ruwan sanyi. Amma tun da ta hana, na haƙura. A kula ga wannan, yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na 17 a wannan littafi. Yau kuma muna 29 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1447 insha Allahu ta'ala. Wanda ya bada ruwan sanyin, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Yana can baya, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Tunda an bani, ni kuma zan ba wani wanda ke iya shan ruwan sanyi. Ina godiya, Allah ya shayar da kai ruwan aljanna insha Allahu ta'ala. Muna fatan wannan ya zama second to the last darasi. Da na so na ce na ƙarshe, amma yana da wahala. So most probably daga wannan in an ƙara darasi ɗaya, insha Allah ta'ala an kammala littafi ɗin a darasi guda 18 kenan gaba ɗaya. Allah ta'ala shi taimake mu. Iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. ‘Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. Ƙalubale da ke fuskantar mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ɓangare na tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda alhakin tsaro ke hannunsu, Muna ƙara tunatar da su akan muhimmancin mas'uliya ɗin, dole a ƙara tashi da gasken gaske a ga an kawo ƙarshen wannan matsala. Muna bibiyan wannan da addu'a, Allah Ta'ala ya tona asirin masu tada hankali, tun daga terrorism, banditry, kidnapping, duk masu hannu a ciki Allah Ta'ala ya tona asirinsu. In masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa dukkan bala'i da suka ɗebo ya ƙare a kansu. Sauran bayinsa na ƙwarai da suke neman zaman lafiya, Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya gaba ɗaya. Gabannin fara karatu, ina aiki da wannan dama na yi ta'aziyya ta farko zuwa ga al'ummar musulmai gaba ɗaya, musamman 'yan uwanmu da ke cikin ƙaramar hukumar Barikin Ladi a jihar Plateau, na rasuwan Sheikh Imam Abdullahi Abubakar, dattijo mai shekara 92 ko abin da ya kama da haka, wanda Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa a wannan satin da muka kammala. Shi ne bawan Allah da kaman shekara 8 da suka wuce ana ƙoƙarin kashe wasu wanda suke ba musulmai ba, bisa ga zato Kiristoci, aƙalla mutum 200 zuwa 300, ya buɗe masallacinsa ya sanya su a ciki, ya yi saving rayukansu. Bil haƙiƙa wannan abun da ya a irin wannan fitintun ke ciki a ƙasar nan abun a yaba masa ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, saving rayuka da ya yi, muna roƙon Allah Ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Allah Ta'ala kuma ya ƙara mana zaman lafiya ga baki ɗaya. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Kuma mu riƙa bambancewa fa kashe-kashe da ke faruwa na kabilanci ko abun da ke faruwa da sunan addini, matuƙar ba a self defense ba ne, an kawo maka hari ka kare kanka, mafiya yawa ba haka addini ya karantar ba. Ana fakewa da su ne ana ɓata sunan addini. Inda addini ya baka dama self defense, kare kanka, wannan wajibi ne an kawo maka hari. Amma haka kawai mutane su zauna su farma wasu da kisa ko dan bambancin kabila ko addini, babu gaira ba dalili, kamar yadda ake a wasu garuruwa, wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana fahimtar addini, kuma waɗanda suke waɗannan ababe da niyyar su ɓata sunan musulunci, Allah ya shirye su. In ba masu shiryawa ba ne, Allah ya sa bala'in duka ya kare a kansu. Malam Musa, ga sauran. Na'am. Muna roƙon Allah ya ji kansa, muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansa da kuma almajiransa da sauran mabiyansa a harka ta addini da ‘yan uwansa na jini, da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Allah ya sa abin da ya tara a can yafi abin da ya bari a nan. Na biyu, akwai wani abu da ya faru a Kano, ina ga bai wuce jiya ba, wani abun tausayi da har a yanzu, har ga Allah, ji nake kamar a mafarki nake ga abun, kamar zan farka a bacci a ce mun wallahi ba da gaske ba ne. Inda aka samu wasu mutane guda uku, ba zan ce bayin Allah ba, wasu mutane da ake zargin su uku ne, suka shiga gidan wata baiwar Allah, Malama Fatimatu Abubakar, suka kashe ta da ‘ya'yanta guda shida. Kisa kuma irin kisa na gilla, kuma ana a cikin jihar Kano, an ce a cikin anguwar Ɗorayi ko da Ciranci ko? Wannan yake bayyana maka tsakiyar gari ne, ba ma bayan gari ba, bare a ce ihun ka banza, a cikin gari ne. Har ga Allah na rasa ma wani irin bayani mutum zai iya a kai. Ɗazu nake ji ana hira da na samu wani saƙo da iyali na ke tukunna mini na Commissioner of Police na jihar Kano, wato CP Ibrahim Bako, na cewa sun kama waɗannan mutane guda uku. Na farkon da ta kira sunansa da ake zargi sunansa Umar, suna mai daraja, ya je ya ɓata suna. Da shi da abokanansa guda biyu, an je gidansa an samu wayan hannunta, wato mobile phone, a gidan da kuma jini a jikin kayansa.
Kuma an ce ya ba da confessional statement, wato ya yi ikirari cewa shi ya yi da abokanansa guda biyu. Baya ga wannan, abun mamaki shine a bayanan da yake da babansa da ita uwa ɗaya ne uba ɗaya. Da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ko babu addini, fidirar ɗan adam ta sa masa son nasa. Uwa ɗaya uba ɗaya, da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya, amma ya je ya halaka ta da abokanansa bisa ga zargi da ake yi, ya kuma kashe yara ƙanana guda shida, ɗaya bayan ɗaya guda shida suka kashe yara shida ƙanana. Na farko abin da wannan ke gaya mana, jama'a, mu ƙara shiri, wallahi alamomin tashin kiyama ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi na Sahihul Adabil Mufrad yana cewa la taqumu sa'a hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Wannan hadisi a cikin Sahihul Adabil Mufrad hadisi ne na 87. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallam ke cewa kiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya waye gari yana kashe makwabcinsa, yana kashe ɗan uwansa na jini, yana kuma kashe babansa. Kashe-kashe za su zama ruwan dare to the extent that ana samun ɗa yana iya kashe babansa da kansa da ganga. Wannan abu na farko shine alamar tashin kiyama ne. Wallahi tallahi kiyama ce take zuwa kusa da mu. Na biyu, muna aiki da wannan da jan hankalin jami'an tsaro cewa na farko muna yaba musu da aka kama waɗannan mutane guda uku wanda su ne prime suspects. Wannan is highly commendable. Abu ne na a yaba musu, sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske, kuma haka ake buƙatan jami'an tsaro su zama, musamman 'yan sanda a nan deserve commendation na musamman. Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, muna jan hankali na cewa irin wannan a gaggauta kai su kotu. Sannan kuma muna jan hankalin lalacewa mu ya kai matakin da a yanzu in an kai su kotu, in dai suna da kuɗi, akwai lauyan da yake da'awar musulmi ne zai je kotu ya kare su. To bayan laifin da suka yi, irin wannan lauya da zai amince ya je, wallahi shine mai laifi na biyu. A wannan hali in dai kana da tsoron Allah, ko duk duniya za a baka, ai ba za ka je kare mai wannan laifin ba, ko duk duniya za a baka. Waɗannan yara shida ƙanana laifin me suka yi? Haƙƙin wa suka taɓa? Mutuna fa ayar wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, Suratul Nisa aya ta 93. Wannan bayan Allah haka kawai an je an kashe yara ƙanana. A cikin su wataƙila wani yana so ya zama mahaddacin Ƙur'ani ne, don an ce sun je Islamiyya ne ma sun dawo break. Karfe 11:30 suka da 12 a kashe su, su sun ma je koyan addini ne. Wataƙila wani hobinsa ya zama makarancin Ƙur'ani. Wani kace wa kake so zama cikin su dai suke so ya zama. Wani wa yake so ya zama? Medical doctor yake so ya zama. Ke me yake so ke zama? Ni ma likita yake so in zama. Waɗannan dukka future ɗinsu an yi terminated. Kuma ka sawwara wannan uban nasu, mace ɗaya da ‘ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin ‘ya'ya, ‘ya na rasa ‘yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba, kuma har a yau ina jin raɗaɗin. Kuma rasuwa ce ta ɗabi'a da Allah ya kawo ta da jinya. Yayi ga uban da ya fita a gida, ‘ya'yansa lafiya, sun tafi karatun Ƙur'ani, ya zo ya samu sun zo break a gida an kashe duka guda shida da iyalinsa. Don Allah ka sawwara da kanka, ka ware ‘ya'yanka shida da iyalinka, a ce a kanka ya faru. Don Allah tambayi kanka, in ba imani ba mutum ba sai hauka ba? Jama'a, ko fa kuliya ka shaƙu da ita, in ta mutu ko ta ɓata sai kan girgiza ka. Kuliya fa, bare ɗanka da memory zai zo maka, ya zo ya ce abba ne, a'a ta zo ta ce abba a makaranta an ba mu kaza. Duk waɗannan rana ɗaya, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, duk a ɗaya bai maka su a cikin rasuwar da babu tsammani. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ce makomarsu.
Wannan magidanci, Allah Ta'ala ya biya shi da gidan aljanna akan girman wannan jarrabawa da ya masa. Allah ya sa shi ma aljanna ce makomarsa. ‘Yan uwansu na jini duka muna ta'aziyya gare su, Allah Ta'ala ya gafarta musu, Allah Ta'ala ya ji kansu. Duk alƙalin da aka yi wannan case gaba gare shi, don Allah ya tabbatar da an yi adalci. A tabbatar da an yi adalci. Kuma irin waɗannan cases da ake wani lokaci gaggawa a riƙa ba wa shugabanninmu shawari wai su yafe, gaskiya ba daidai ba ne. Ana ƙara sa su a cikin rikici ne, kuma ana ƙara buɗe ƙofar kashe mutane babu gaira babu dalili. Duk ƙasar da ake yafe kisan kai na ganganci, wannan ƙasa ba cika samun zaman lafiya a cikinta ba. Duk wanda ya zama ya yi rashin hankali, to a nuna akwai doka kuma doka ta yi aiki a kansa. Mu sani haƙƙin hukuma fa mafi girma a Najeriya shine protection na lives and property da kuma welfare, kamar yadda ke constitution namu, section 14 subsection 2 article B. Wannan shine muhimmin aiki. So ala ayyi halin, in har jami'an tsaro sun kama waɗanda ake ga prime suspects, to yana da muhimmanci a sa ido a ga an hukunta su. Kuma wannan case, saboda muhimmancinsa, dukkan al'umma mu sa ido mu ga yadda zai kare. Mu tuna fa akwai yarinyar da an kashe ta a Kano kusan shekara 4 da 'yan kai. Wata yarinya fara karama, har yau in ka kula case ɗin dai ban san ina ya kare ba. Sai a yi ta delay, a yi ta delay, a yi ta delay. Irin waɗannan cases ɗin, matuƙar an gama bincike, ya dace a ba su muhimmanci, a wata 3 a yi a kammala a yi hukunci a kancinsu. Saboda justice delayed is justice denied. Duk inda aka yi delaying adalci, to lalle ku akwai tsammanin wannan adalcin zai wahala a same shi. Idan mutum ya yi, to kar a ba shi kwanaki da yawa a duniya, a tabbatar daga an gama bincike an kora shubuha, to abin da doka ta ce a kan sai a yi hukunci. Amma wani sai ya laifin, sai a yi shekara 10 ba a gama hukuncin ba, musamman idan case ya je Supreme Court. Wani case ɗin sai ya shekaru yana jira, har a haka waɗanda abin ya shafa ma sun rasu, shike da fitintinu da yawa sun faru, an ma manta da wancan. Banda wannan, ko jiyan nan akwai ɗan uwanmu, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a ƙasar nan, Fadilatu Sheikh Dr. Aliyu Ibrahim, muna ce masa Almadani, yana Gombe. Shi ma haka akwai ɗansa Abdulaziz Aliyu Ibrahim, jiya aka shi ma kashe shi. Bisa ga labarin da na samu daga wajen 'yan uwa, na yi ta ƙoƙarin magana da mahaifin ban same shi ba, wajen sau biyar ina neman sa, Allah bai kaddara na yi ba, kuma na fahimci akwai jama'a da yawa. Makusanta sun ce yaronsa ne ma a ɗinki ya ɗauki almakashi ya soke shi, bisa ga labarin da muka samu. Kuma shi wanda aka soka ya rasu a cikin watannin nan ya yi aure. Na sati 3 da yin aurensa aka zo aka kashe shi. Wannan fa duka a Northern Najeriya ne. Wancan tsakanin mutum a ce ɗa na ɗan ɗan uwanki, uwa ɗaya uba ɗaya, zai kashe ki da ‘ya'yanki guda shida. Wannan yaron da kuke tare da shi kuke sana'a ɗauki almakashi ya kashe ka. Wannan ke bayyana mana fitinar da muke ciki a arewacin Najeriya. Mu kanmu matsala ne wa kanmu, ba wai wani a mu muke halaka kanmu gaba ɗaya da kanmu. Unfortunately, mu muke lalata. Wallahi muna yara ƙanana, sau ɗaya muka ji an ce an tsinci gawa a wani hanya daga Fantamin ka fita zuwa wani wuri can wajen anguwa da ake ce mata Bomala, wajen Malam Kuri. Gawa ɗaya aka samu, amma dukkan gari ya amsa, ana ta mamakin an samu gawar wani mutum, an ga alamar kamar an ɗaura hannunsa a kashe shi, aka kunce igiyar ga shati hannunsa. Mamaki ake yi. Akan wannan muna ɗaliban primary school, har hutu aka bayar a makaranta saboda an samu gawar wani a cikin community ɗaya. To ka kwatanta da yau, rana ɗaya a shiga gari a Sokoto ne ko a Zamfara ne ko a Katsina a kashe mutum 80, 100, bayan awa 24 wani abu faru kuma an manta an wuce. Haba jama'a, kuma a haka mu ce wai muna roƙon Allah ya mana rahama? Mu mun kama hanya wannan al'ummar tamu? Muna yaudaran kanmu? Muna haka al'ummar da ke neman gafara Allah haka take behaving? Ai mu matsalan arewa ba ma wai sai abokin gaba ya zo ya yaƙe mu ba, mu muke halakar da kanmu da kanmu. Society ya lalace, ba mai so a gaya masa gaskiya. Al'amari ya lalace, ba mai so a gaya masa gaskiya. Ta ina za mu ci gaba haka? Wannan society namu na arewa, kwatanta shekara 40 da yau ka ga yadda ya zama. Wallahi ba ka ɗauka shi ne society da ya zama haka ba.
Society da ya ta shekara 40, shekara 50, akwai kunya, akwai girmama na gaba, akwai riƙon amana, akwai adalci, akwai neman halal, akwai kare rayuka, akwai kunya, akwai zumunci, akwai sanin ya kamata, akwai jarinta. Duk wani abin da ka sani na nagarta ba nesa ba, shekara 40, shekara 50 akwai shi a arewa. Aminci fa ya sa shekara 30 a arewa ana kwana a ƙofar gida a yi bacci. Ba a baccin ƙofar gida? Ana zafi, kowa ya zo ya kwanta, sai an kira su ba a shiga gida. Yawa yake tunanin wannan a mafiya yawan garuruwa? The same society. Allah ta'ala ya gyara mana al'amuranmu. Muna aiki da wannan dama na rasuwar shi Malam Abdulaziz Ali Ibrahim da ta'aziyya zuwa ga mahaifinsa Fadilatu Sheikh Dr. Ali Ibrahim Almadani, da Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina, falnasbir wal nahtasib. Kuma wannan shi ma case ɗin is good ya zama an sa ido an tabbatar da cewa an yi adalci a kansa, saboda yin adalci yana daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya, zalunci kuma shi yake hana zaman lafiya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu tashi akan darasi na 17 insha Allah ta'ala a yau. Daidai kan ina za mu tashi? Na'am. Wa amma thalith, amma na uku, muna cikin alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, na fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Shine alkhilaf bainal ulama, ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, asbabuhu, sabubban da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da kuma matakin da ya dace mu mu ɗauka idan wannan al'amari ɗin ya faru. Mafhum? Tayyib. Don haka a karatu na sati da ya gabata da kuma sati gabanin wannan, Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya karanta da mu cewa mutane musulmai a duniya suna kasuwa kashi uku a ɓangare na ilimi da malinta. Mun yi karatu akan guda biyu, za mu tashi akan na uku. A babin waiwaye adon tafiya, na farko ya ce alimun razakahu Allahu ilman wa fahaman, shine ɗalibi wanda Allah ta'ala ya azurta shi da ilimi da fahimta. Muka ce akwai bambanci tsakanin ilimi da fahimta. Wani iya da ilimi bai da fahimta, wani iya da fahimta bai da ilimi, wani yana da ilimi yana da fahimta. So haɗa ilimi da fahimta shi yake baka damar yin fatawa, ba wai kawai ilimin ba. Na biyu kuma ya ce rajulun razaqahu Allahu ilman walakinahu lam yablugh darajatal mutabahhir, shine mutumin da Allah ya bashi ilimi, shine talibu ilmin, iya da ɗan ilimi wanda za a ce is moderate, wato tsaka tsakiya ne, average ilimi, amma matakinsa bai kai matakin na farko wanda ke da ilimi sosai da fahimta ba. Mafiya yawa a gidan farko ɗin nan mutane kaɗan ake samu a dukkan gari ko wani wuri. Ƙasashen da za ka samu mutane da yawa sun da ilimi da fahimta su ne irin manya-manyan dauloli na musulmai, irin ƙasar Saudi Arabia, ƙasa irin ta Misira. Waɗannan ƙasashe guda biyu in ka je akwai adadi da yawa na malaman da ke da ilimi da fahimta. Gabannin yaƙin Siriya kana iya sawa da Siriya a ciki. Mataki na biyu da muka fara su ne wanda yake da karatu amma iliminsa bai kai matakin babban malami da zai fatawa ba. Su ne ake cewa tullabul ilm, wato ɗaliban ilimi. Mafiya yawan jama'a da suke fara karantar da addini, matasa masu albarka da makamantansu, duka a wannan category ake, ɗaliban ilimi ne. Yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah zai wa ɗalibin ilimi shine kada ya kuskura a yi promoting ɗinsa matsayin babban malami, ya yi haƙuri ya tsaya a matsayin ɗalibin ilimi. Ko da ku amana ta sa an ba shi daman karantarwa ko yin ta'alim ko limancin juma'a ko khutuba, kada ya yaudari kansa ya kai kansa matakin da bai kai ba. Ya yi haƙuri ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi. Na farko, idan ya yi wannan, zai zama cikin taimakon Allah, Allah zai sauwaƙe masa yin aiki da ikhlasi, saboda ya san shi almajiri ne, duk abin da ya gagare shi zai ce bari mu tambayi malaman da suke gabanmu. Na biyu, alherin wannan zai ba shi dama ya ci gaba da neman ilimi, tun da daman ya ce mu ɗaliban ilimi ne. Na uku, da izinin Allah zai kare shi, ba zai riƙa yin fatawa a jahilci ba. Don me? Don ya amince da matakin da Allah ya tsaye da shi. Sannan na huɗu, wannan tawali'u da ya tsaye da kansa inda ya tsaye da kansa ya dace, zai sa jama'ar da ke sauraronsa Su ƙara nutsuwa da girmama shi da mutunta shi, saboda idan malami iya da tawali'u, darajarsa na ɗaukakuwa. Idan yana da jiji da kai, to darajarsa na kaskancewa. So ka'ida ne ya zama nau'i ne na tawali'u. Mafhum? Tayyib. Na uku shine ya ce, amma salis, yaqulu al-muallif rahimahullah, Ibnu Usaymin Allah ya masa rahama ya ce na uku, wa huwa man laysa indahu ilmun, shine mutumin da a wurinsa babu ilimi da yawa. Fa hadha yajibu alaihi an yas'ala ahla al-ilm. Wannan ya zama wajibi ya tambayi malamai. Duk wanda ya zama shi bai kai matakin ɗalibin ilimi ba, ɗalibin ilimi ana iya samun ya haddace Ƙur'ani mataki na biyu, ana iya samu ya san hadisai dubbai, yana da ɗan ido a cikin ilimin nahawu da sarab da balaga, yana da ɗan ido a cikin matsayin ilimin usulul fiqh, mustalahul hadith, alqawaidul fiqhiyya, yana da ilimi cikin usulul tafsir, iya da ilimi cikin abin da ya shafi tafsirin Qur'ani. Ya zama ko da ya haddace Qur'ani iya tafsiri, bai cire shi a matsayin ɗalibin ilimi ba a duniyance ta ilimi. Amma shi wannan na uku shine wanda ke da kawai musulmi ne ami, shine kamar ordinary musulmi. Shi ba zai iya ta'alim ba, ba zai iya limancin juma'a ba misali, ba zai iya karantar da wasu ba, amma yana ƙoƙarin bibiyan abin da ake karantarwa na ilimi don ya bauta wa Allah akan ilimi da yaƙini. To mafiya yawan al'umma ana wannan na biyu da na uku ne. Na farko, babban malami da ke da ilimi da fahimta. Na biyu, ɗalibin ilimi da yake da ilimi amma bai kai darajar babban malami ba. Na uku, musulmi da ke neman ilimi amma ba a irga shi a cikin malamai ko cikin ɗaliban ilimi da suka kai su karantar da wasu. Mafhum? Tayyib. Liqaulihi ta'ala, saboda maganar da Allah ya ce, shi ya ce wannan ya zama wajibi yayi tambaya. Fa hadha yajibu alaihi an yas'ala ahlal ilmi. Shi wanda ba malami ba kuma ba mai ido sosai a cikin ilimi ba, to wajibi ne gare shi ya riƙa tambayan malamai abin da bai sani ba. Liqaulihi ta'ala, saboda maganar da Allah ta'ala ya ce, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota ilimi in ku ba ku sani ba. A musulunci duk abin da za ka yi na addini, shin zamantakewan aure ne, sallah ne, zakka ne, azumi ne, mu'amala ne, kasuwanci ne, a ƙa'idan addini ana maka nasiha da kar ka kuskura ka yi abin da ba ka da ilimi a kansa. Shi yasa malam mai Akhdari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin nasa. Don haka a ka'ida ba ka aikata sai ka sani. Shi yasa Imamul Bukhari rahmatullahi alai, sati da ya gabata na yi magana akan fikihunsa na istinbadin hukunce-hukunce a cikin ayoyi da hadisai. Ya buɗe babi cikin Kitabul Ilm cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amal, wato babin wajibcin neman ilimi gabannin ka yi magana ko ka aikata aiki. A musulunci ba a yadda mu yi magana ko mu aikata aiki ba sai muna da me? Sai muna da ilimi. Mafhum? Tayyib. Da haka ka'ida shine sai mai ilimi ne ya dace yayi. In baka da shi, to ka tambayi malamai. Shi yasa Allah ya ce fasalu ahla dhikri, ku tambayi ma'abota ambaton Allah. Azzikir ai kaman fasalu ahlal ilmi ne ko fasalu ahlal qur'an. Ku tambayi ma'abota qur'ani wanda suka san qur'ani ciki da waje, kuma ma'abota ilimi. Mafhum? Sanin qur'ani kuma iya tabbatar da cewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don da Allah ya ce ku tambaya in kuntum la ta'lamun, ba ku sani ba, sai ya ce wa fi ayatin ukhra, a aya ta gaba sai ya ce in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. In har ku ba ku sani ba, to ku tambayi ma'abota ilimi bil bayyinati, saboda a tare da su akwai me? Akwai bayyanannun ainihin sun san mu'ujizozi na Allah, su ne albayyinat, sun san hujjoji na Allah. Wazzubur, kuma tare da su ɗin nan akwai me? Akwai littattafan da Allah ya saukar. Zamanin Annabi Musa an bashi Attaura, malaman zamanin sun san Attaura. Zamanin Annabi Isa an bashi Linjila, mabiyansa sun san Linjila. Zamanin Annabi Muhammad sallam an bashi Qur'ani. Kula ga wannan, malaman mu sun san Qur'ani.
Aya ta farko cikin Suratul Anbiya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, aya ta 7. Wannan kuma da ya ce bil bayyinati wa zubur, sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Kaga ƙarshen ayar da aka ce ku tambayi ma'abota ilimi in ku ba ku sani ba, a ƙarshen ayar sai Allah ya ce wa Annabi mun saukar maka da me? Da Qur'ani, litubayyana lin-nasi, don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar na Qur'ani. Ashe responsibility tafsirin Qur'ani wa aka bawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi aka bawa responsibility ya fasara Qur'ani. Idan mutum ya ce maka yau kar ka yi aiki da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya ce ka riƙe Qur'ani, to wa zai fasara mana Qur'ani? Don maganganun manzon Allah ai Qur'anin suka fassara. Wa zai fassara? Sai ya ce zai yi, ni zan fassara. To abin da ke gaya maka shine ka bar tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki tafsirinsa. Dan Allah ya maka adalci? Idan ya ce kar ka ɗauki manzon Allah, to shi ya ce ka saurare shi, to iya nufin ka bar maganganun da Annabi ya sallallahu alaihi wasallam na fasara Qur'ani, ka ɗauki shi nasa ne. Kuma wani lokaci a society da yake jahilci ya mana muni, wani wanda yake cikin tsagwaron jahilci wai sai ɗauka wannan ma ilimi ne. Wai mutum ya fito ya ƙaryata dukkan maganganun fiyayyen halitta, ko kuma ya ga dama ya ce a'a, wata maganar in ta kama hankalinsa ta ya yarda da ita, wata in bata kama ba bai daɗe ta ba. Wai wani wai sai ya fahimci wannan. Yanzu shi addini sai abin da ya kama hankalinka shine addini? Idan da hankali ake addini, Qur'ani bai gaya mana an haifi Annabi Isa ba mai ba mahaifi, hankalinka ya kama? Ba imani ya sa muka karɓa ba? Qur'ani bai gaya mana Annabi Musa ya zo ya daki ruwa ya bare biyu ba, ya shiga ya tafiya? Yanzu ka je ka daki ruwan da sandar ka mana. Muna wurin yadda ka ne? Muna kokwanto ne? Me yasa muka yadda? Saboda imani da Allah ya sa muka yadda. In shiqaqul qamar ba aika fiyayyen halitta ba? Isra'i da aka faɗa an yi da shi, subhanallazi asra bi abdi, muna wurin ne? Ya tashi tun daga Makka har Masjidul Aqsa a dare ɗaya akan dabba. Babu jirgin sama, ko da mashin ba za a je ba sai da jirgi. Ba jirgi ba mu yadda ba ne? Kuma aka ce taguwa ya hau yayi tafiyar. Yanzu ka hau taguwar man daga nan ka tafi, ko ka je ko Kefi mana, in ba maka dan karan duka ba a hanya. Ba mu yadda ba ne? Yaya aka waye gari mu wai maganar Allah ko maganar manzo Allah sai ta kama hankalin? Ina kake da hankalin? Shi hankalin ina yake? A wannan society ma kana maganar hankali ne? Ba shari'a take mana linzami ba? In ba shari'a yanzu da duk ba 'yan duniya ba ne kowa ya zama? Yanzu me ya raba mu don da muke magana sun kashe 'yan uwansu? Ba addinin ba ne? Idan mun tsaya tunanin kama hankali, waɗannan ayoyin ma za ka fahimce su ne? Duk abin da Allah ya faɗa, kar ka tsaya auna shi da hankali kawai, sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi. Abin da manzo Allah ya faɗa, kar ka tsaya kwatanta hankalinka, saboda shari'a ta wuce hankali. Ba wai sabanin hankali ba ne, hankalin naka ne yake da kusuri, dan cikin cokali ne hankalin. Ita shari'a kuma ta masa fintinkau. Jama'a, technology, ka tada kakanninmu ka zo ka nuna musu mobile phone a yanzu, za su fahimta ne? Irin yadda ake manipulating artificial intelligence ake ta karerayi har a yi bidiyon ka kai baka sani ba. In ka tada da tayan shekara 50, sai su ce da gaskiya ya faru. Shike ne yanzu ya faru sai mu karyata? Su ba su gani ba ne suka karyata, amma mu yanzu da muka gani fa ƙarya ne? Wai har musulmi ya zanna wai hadisi manzo Allah wai da hankali za a fasara, kuma wai shi ya amince wa wannan burge shi abun yayi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Mutum ba zai ɗaukan isnadi ya maka bayani akai ba, haka kawai mutum ya ce wai shi hankalinsa bai dace da abin ba. Kuma a wajen dace hankalin, mutum ya saka son rai a ciki, ya guntule hadisi ko ya ƙara abin da bai cikinsa ko ya canja hukuncin Allah. Kuma duk da haka kana sha'awan wai ka amince sai hankali ya kama. Hankalinka na banza da wofi. Ko technology idan mu bai gani ba gaya maka zaka yadda ne? Lokacin da remote control ya zo ya aka yi ta a ƙasar nan, ba mamaki ake ba? Ba wani waya da ke connecting TV da remote ka zauna ka riƙa matsa shi, ba mamaki aka yi ta ba a lokacin ne? Zuwan rediyo Saudi Arabia ce aka yi sihiri ne. Sanda aka kai shekunansu suka zauna a station aka kunna rediyo suka yi magana da juna, suka ce ashe ba sihiri ba ne. In dai a duniya bature zai yi abu mu karyata yanzu mu zo mu sallama, ko a technology za a yi wani abu mu karyata mu zo mu sallama, ta yaya za a yi mai hankali ya fassara ya hukunta ingancin maganar fiye halitta da hankalinsa na ƙasashe?
Hankalin ba isan ka watakila yayi ba, ko ba isan sa yayi ba, ko ba isana yayi ba. In duniyar ko ba saninta ne ba, ko ba saninta kai kai ba, ko yayi ba. In yawo ana rayuwa Abuja kaje sai ka ga haka haka da bakin kana saboda ka zama ba kauye. Ba a fassara addini wai da abin da ya dace da hankalinka, shi addini da imani yake zuwa. In ta'ala baya kuskure, annabinsa cikin abin da ya shafi wahayin Allah baya isa baya kuskure a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu kuskure a ciki kwata kwata. Yawwa, jahilci ne irin waɗannan maganganu, ba ilimi bane. Shi yasa Allah ya ji kan Sa'adu Zungur, ya yi ta bayanin mu a arewa, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa hannuwa, ya sa mana ankwa har wuya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai zatawo a cikin zarafofin duniya, kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Shi yasa irin waɗannan fitintinu na jahilci ɗin da ilimi ake magance su. Duk inda wani ideology ya zo na ɓata, to a yi muƙawamansa da ƙarfin hujja. Lokacin da aka fara zuwa da aƙidar karatun boko haramun, aikin gwamnati haramun ne, ba mu yi debate da masu aƙidar ba. Amma da aka yi aifa ma rabi har tijaratuhum, kasuwanci da suka yi ba su ci riba ba. Ba bidiyon yana nan ba? Awa 5.5 na zauna da shugabansu muka yi debate da shi. Ba wani magana, a zauna a baza hujja. Duk wanda ya je saurara har a yanzu zai gane an riga an gama da hujjarsu. So yasa duk wani ideology in ya zo, ƙarfin hujja ake magance shi da shi. Kuma waɗannan ba sabin fahimta ba ne, an yi su shekaru da dama. Waɗanda suka assasa su a ƙasar Misira tuntunin su ma fama rabi har tijaratun, ba wani abu ne sabo ba. Duk abin da kaga an faɗa a yanzu na irin munanan fahimtar, dama an daɗe ana fahimtar su, ana faɗan su, ba yanzu ba ne. An daɗe ana faɗan su, ba yanzu aka fara ba. Kawai abu ne in ya kwanta, jama'a suka ci tuwo suka ƙoshi, to suna jiran hayaniya ta ƙara dawowa. In ta dawo, to jahilai sai su bi ta wuuu. Shaka jahilci yake. Duk wanda yake jahili, abun zai burge shi, sai ya yi barna sai ya ce ashe dai abin da malaman ke faɗa gaskiya ne. Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya. Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya. Waɗanda suke cikin ɓata, Allah ta'ala ya shirye su. Allah ta'ala, wanda suke cikin ɓata, Allah ya shirye su. Wallahi ba ma farin ciki wasu su lalace. Burinmu shine dukan mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. To Allah ta'ala ya ganar da wanda ba su gane ba, ya sa mu rayu akan hanyar daidai, ya kuma sa aljanna ita ce makomar mu gabaki ɗaya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Don haka kaga ayar da aka ce an saukar da Qur'ani, fasalu ahlal dhikri, in ka ɗauka ahlal Qur'an ne, aya ta gaba a cikin suratul Nahl ta 44 sai ta ce Qur'anin da aka saukar an ba wa manzon sallallahu alaihi wasallam responsibility fassara shi. Fasalu ahlal dhikri guda nawa ne a Qur'ani? Guda biyu ne ko? Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, cikin Nahl kenan wannan aya ta 43. Sai kuma wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, wannan zai zama cikin suratul Anbiya aya ta 7 kenan ko? Waɗannan guda biyu ne. So fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna sun maimaita wurare biyu, amma bambancin ayar cikin Nahl cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim aya ta 43, cikin Anbiya ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Min ɗin nan shine bambancin aya ta 43 a cikin Nahali da aya ta 7 a cikin suratul Anbiya. So min ɗin nan ne. Wannan kuma ya cikin mu'jiza ta Qur'ani, bambance usulubin magana da kalma ɗaya ko biyu, don idan wannan bai ja hankalinka ba, wannan ya ja hankalinka. Wannan aya ta fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun na daga cikin muhimman ayoyi na Qur'ani da ke bayyana mana muhimmancin tambaya. Shine addini ba a yinsa da jahilci. Na ɗaya, na biyu kuma, in muka shiga rudani, kar mu yi hukuncin har sai mun tambaya. Wannan shine ka'ida. Duk abin da baka sani baka tambaya. Kuma wannan bai kare akan addini ba, har a rayuwa ta duniya. Idan kana son canja mota, Toyota ne kaza kake so Ko kuma Hyundai ne kaza ko kaza, sai ka je ka samu wani mai sai da motoci da ya goge, aminin ka. Don Allah, wace mota ce tafi advantage? Tambayan ka na farko, saboda tsadan mai, sai ka tambayi wace ce ba ta shan mai sosai. Na biyu, wace ce take da durability, ba za a yi ta zuwa wajen makanike ba, ba shine ba? Kuma sai kuma ta gardi, kuma mai sauƙi. Shi gardi in zai sai abu sai ce mai kyau, lafiyayye, kuma mai sauƙi. Shi kuma Bahaushe ya ce wai araha ba ta ado. To amma mu kuma almajiran tsangaya da yake gardawa da ya tsangaya, kullum muna son mai kyau amma mai araha. So in mota ne, ka tambayi masu sai da mota su baka guidance. Ginin gida kake so, ka nemi quantity surveyor, ka nemi architect, ka nemi building engineer. Kowa da irin gudunmawar da zai baka. Ya shiga cikin fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ba ka da lafiya, ka je gaban likita, ya shiga cikin fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kana tafiya hanya ka bata a mota, sai ka tsaya ka samu mutane, "Assalamu alaikum bayan Allah, da Allah ni ne nake so zan je can Kankara, ina kan hanya da dai." A ai ka bar hanyar, koma baya. Ya shiga cikin fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da baka sani ba, in akwai wanda ya san shi, na addini ne ko na rayuwa, to kar ka yi gaggawan yin hukunci, ka yi tambaya. Duka ya shiga cikin fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Shi fa musulunci daɗi yake da shi. Ya tsara maka rayuwa ce, rayuwarka a addinance da kuma a duniyance. Duk abin da za ka yi a cikin addini akwai tsari a ciki. Duk al'amarin da za ka yi, in kai baka sani ba, tambayi wani wanda ya sani ya baka guidance. Bahaushe ya ce matambayi baya bata. Shi matambayi baya bata. Amma duk inda ake hukunci ba a yi tambaya ba, to babu kokonto ana da na sani. Mafhum? Tayyib. Ibn Uthaymin rahmatullahi alai ya ce don haka sai a tambayi waɗanda suke ma'abota ilimi. A wajen tambaya, akwai cikin Liqa Bab Maftuh na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, zama na 46, tambaya ta biyu. An tambaye shi idan mutum zai yi tambaya, waye dace ya tambaya, mutane nawa za tambaya? Ya ce na farko, gabanin ka yi tambaya, ba a son ka tambayi mutane biyu. A wurin fatawa mutum ɗaya za ka tambaya. Ka duba wanda ka nitsu da addininsa da fahimtarsa da alamomin tsoron Allahnsa da adalcin magana. In ya zo yana da adalci na yin magana, bai cika yin magana da zalunci ko da son rai ba. Mai irin wannan, sai ya ce shi ya dace ka tambaye shi, wanda ke da irin waɗannan siffofi ɗin: mai ilimi, mai fahimta, wanda yake da alamomin tsoron Allah, mai adalcin magana. Wani lokaci fa mutum iya da ilimin amma bai da adalcin magana, musamman a society irin mu na yanzu. Wallahi duk fatoyi da ake saɓani da yawansu, mafiya yawa in kana da fahimta za ka ga ba wai matsalan ilimin ne sabanin ba. A'a, damuwar shine ɓangare kaza sun ce kaza, mu dole mu nemi hujja don mu rusa abin da suka faɗa. Bangare kaza suna kaza, mu ma dole mu rusa. Wallahi wannan ba addini ba ne. Mu a musulunci, ko shaidan ne ya faɗi daidai, za mu goyi bayansa. Addinin nan ba namu ba ne, na Allah ne, kuma sai mu yi addinin yadda Allah yake so a yi shaka za mu aikata shi. Don haka a ka'ida ya ce ka riƙa avoiding buga maganganun malamai. Shine tambaya ɗaya a garinku, sai ka kai ta masallacin bakin kasuwa, ka je masallacin Juma'a can, kai a yi ta yawo da tambaya ɗaya wurin malamai. Wannan ba daidai ba ne. Ibn Uthaymin yake cewa kar ka yi tambaya sai wanda ka amince da iliminsa da tsoron Allahnsa da fahimtarsa, da in ka tambaye shi abin da ya baka za ka yi aiki da shi. Amma kawai mu yi tambaya don bari mu ji shi kuma me zai ce, to wannan ba addini ba ne. Mu yi tambaya ne don a ba mu amsa, mu yi aiki da ita. Na biyu, wata matsala ce ijtihadiyya, wani malami sai ya amsa ta mai sauƙi ce. Shi wanda ya tambayi malamin da shi ya yadda ya tambaya. Kai ba wanda ya tambaye ka, kawai ka ji ya amsa, ya ɗauki fatawar Imamu Malik rahimahullah, kai kuma sai ka ɗauko ta Shafi kai ta kafirtar da shi ko kana bid'antar da shi. Wa ya tambaye ka? Shi tambayansa aka yi don an nutsu da shi. A wasu al'amura mu riƙa avoiding sa baki cikin abin da ba mu aka tambaya ba, sai dai in wannan tambayar ta haifar da wata matsala mai girma wacce take da alaka da ko kadaita Allah ko kuma wani abun da ya kama da haka. To ko a nan idan za ka yi magana, sai ka yi kawar da shubuhar, ka yi magana ta ilimi. Shi da aka tambayan, wanda ya tambaye shi da shi ya yadda. Kai wanda ya zo tambaye ka, da kai ya yadda.
Amma kar mu muka mai da matsala ta fatawa, matuƙar wannan ƙauli ɗin da aka yi akwai ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, akwai yalwan fahimta, to sai ka ɗauke ta da sauƙi. Akwai matsaloli da dama irin waɗannan, sallama ɗaya a biyu a sallah ko kuma sallama biyu ko ɗaya, duka matsala ce, kowanne kai a shari'a ya yi. Mafhum? Matsaloli na yin sallah a dare, raka'a 11 ne ko sai an ƙara, kowanne ka ɗauka akwai wanda suka yi fatawa da ita, kowanne ka ɗauka. Matsalar riƙe tasbaha ko rashin riƙe tasbaha, duka wanda ka ɗauka akwai wanda suka yi ce halal, akwai wanda suke ga ba halal ba. So duk wanda ka ga ya amsa da aka tambaye shi, wanda ya tambaya da shi ya yadda. To akwai matsaloli da yawa, duk ƙoƙarinka a duniya ba za ka haɗa al'umma yau su da su haɗu a kai ba. Don me? Don wani saɓanin sama da shekara 1400 ma an yi shi, wani sama da 1300. To ta za yanzu ka iya magancewa? Ba zai iya yiwuwa ba. To amma inda hatsarin yake shine sai ka ɗauka wai fahimtar ka kai kaɗai ita ce daidai. Duk wani wanda ba kanta ya hau ba kana ganin sa ɓatacce. Lokacin da kace shi ɓatacce ne, ka tuna a magabata, wataƙila a zamanin sahabbai akwai wanda suke kan fahimtar, a tabi'a akwai wanda suke kan fahimtar, a atba'u tabi'ina akwai wanda suke kan fahimtar. Sai ka haɗa hukuncin, to duk waɗancan ka jefa hukunci a kansu. Kalmar da ka jefe shi da shi, kana iya jifan su da ita baka sani ba. Mafhum? Tayyib. Don haka a riƙa yi kiyayewa. Kuma shi yasa sati da ya gabata na ba da koda hujjoji na takaddu na fatawa na malamai da ya dace mu riƙa riƙewa muna aiki da su. A wajen fatawa, Ibnu Usaimin rahmatullahi alai a cikin Majmu'un Fatawa nasa, volume na 26, namba na 406, yana cewa idan kana da kokwanto ko kana son aminta daga jarrabawa ko fadawa tarkon shaidan a fatawa, to ka riƙa dogaro akan maganganun wanda suka rigaye ka da ilimi da kuma addini, ka riƙa kafa hujja da su. Kaza Imamu Malik rahimahullah ya ba da fatawa kaza, kaza an tambaye ka, to na ji Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce kaza, kaza in Sheikhul Islam rahimahullah ya ce kaza, kaza wani ya ce kaza. In kana wannan, to zai kuɓutar da kai, don shi mai fatawa kamar mai sanya hannu ne, mai signature ne, mai signing ne on behalf of Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake ilmantar da masu fada cewa Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, wato kaman sanarwa da kuma announcement ga waɗanda suke sanya hannu a gurbin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa fatawa babban al'amari ne. In kana da kokonto ko kana so ka tsira, kar ka riƙa cewa ana qultu, ni nace. In ka ce kai kace, a matsayin ka nawa? In an tambaye ka, ka ce na dai ga kaulin Imamu Malik rahimahullah an ka tafi kaza kaza ya ce, na ga kaulin Imamu Shafi'i rahimahullah ai kaza ya ce, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana da fahimtar kaza, Lajnatu Da'ima ai sun ce kaza ne fahimtar matsala din, na ga Bin Baz rahimahullah ta'ala ya ce kaza, na ga Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah an tambaye shi lokaci kaza a Darul Ifta ga fatawar da ya bayar. Idan kai wannan, ka samu sauƙi, ka kuɓuta daga fitina. Na farko, ka samu ladan yin aikin amsa tambaya. Na biyu, ka cire kanka a cikin fitinar yin fatawa da kuskure. Ka cire kanka a cikin wannan fahimtar. Don yin fatawa da kuskure, musamman in baka kai matakin mujtahidi ba, to akwai matsala mai girma a ciki. Sai mu riƙa avoiding, mu riƙa yin tatabbu na maganganun malamai da amsa tambayoyin da suka yi. Wata tambayar ba dole zama ta dace da ƙasar ku ba, amma a bin fatoyinsu, na farko za ka ga yadda suke amsa tambaya, zai ƙara maka fasahar amsawa. Na biyu, za ka ga yadda suke aiki da usulul fiqh wajen amsa tambaya, wannan zai ƙara maka fahimtar aiki da usulul fiqh practically. Na uku, zai ƙara maka fahimtar da suke duba al'umma su ba ta fatawa. Sai ka ga a cikin lajina tambaya ɗaya ce, fatawar da aka ba wa musulman Saudi Arabia da bambanci da wanda aka ba wa musulman da ke ƙasar Amerika. Me dalili? Waɗannan na cikin Saudiya suna da shari'a da dokoki na addini, wanda kuma su ne majority. Wannan kuma ba su da dokokin addini, amma kuma su ne minority. So da haka fatawa ta aƙaliya, in ma kuna minority, da bambanci da inda kuke majority. Mai iya yiwa akan wata matsala, fatawar da za a ba wa musulmin da ke Kano ba ita za ɗaya ne da za a ba wa musulmin da ke Enugu ba. Wanda ke Kano akwai inda za a tsananta idan shari'a bata masa sauƙi ba, amma wanda ke Enugu ana iya aiki da ad-darurat tubihul mahdhurat saboda halin da ya samu kansa a ciki. Saboda in ka ce fatawar Kano kullum ita ce a Enugu, to addini ma sai ya gagare shi. Shi yasa a ka'ida malamai sai sun duba ya yanayin ku yake.
Kuma duk da haka, fatoyin da suke sabawa da junan, zaka ga a duk takardun ba su wuce kashi 2 ko 3 cikin 100 gaba ɗaya. Sauran duka kusan hukuncin su guda ɗaya ne. So iya da kyau mu kiyaye wannan. Ibn Usaymin rahimahullah yana cewa in za ka yi fatawa da ba taka ba ne, cikin Majmu'un Fatawa nasa wa Rasail, volume na 26, matsala ta 406, cewa ka yi ƙoƙari in kai quoting malami ka kira sunansa, shine adalci. Ba daidai ba ne yanzu ɗauki ilimin Ibn Usaymin rahimahullah in zo in yi ta bayani kamar ilimi na ne. Duk inda ka ji wata magana a bakin wani malami ta ilimi, to iya cikin adalci in za ka maimaita ka ce malam wane ya ce. Kar ka yi pretending kamar wannan is your own research work. A'a, research work din ba naka ba ne, shi ma plagiarism ne. Plagiarism kuma cin amanar ilimi ne. In ka ga fatawar Bin Bas, sai ka ce to Bin Bas ya ce kaza, amma kar ka ɗauki fatawarsa kuma kai kaman kai ne kake fada don a ce kai ma ka sani. Ba a haka. Quoting source, ina ka gani ko malamin da ya fada, iya cikin amana ilmiya, wato amana ta ilimi. Kar ka riƙa ɗaukar research work ɗin wani ko fasaharsa kana yi kaman kai ne kai abin. A babin adalci ka ce na ji wani bawan Allah ya ce kaza, ko da baka kira sunan ba, ko na ga ɗaya daga cikin magabatanmu malamai ya ce kaza, amma ka yi shiru ka ƙeƙashe kaman kai kai binciken. Na farko, ka ci amanar ilimi. Na biyu, ka rage wa fatawar daraja, don duk mutane sun san, ko sun ɗauka kai malami ne a ƙauyenku, sun san baka kai waɗancan malaman duniyan ba. In ka jingina zuwa gare su, ya fi ƙarawa fatawar daraja, don su sun kai su yi. Mafhum? Tayyib. Malam rahimahullah ya ce fa wazifatu hadha, aikin wanda bai sani ba, category na ukun nan, ay yas'ala, shine ya tambaya. Walakin sai dai mai yas'al, wa zai tambaya? Tunda an ce na ukun nan duk abin da ya zo na addini kai tambaya, to wa zai tambaya? Fil baladi, a cikin gari ɗaya, ulama kathirun, za ka samu malamai da yawa. Musamman yanzu mu a Najeriya da yake da malamai category n farko da na biyu ɗaliban ilimi, duk an taru a category n malamai, an bar category na biyu empty. Sai 'yan malamai kaɗan masu tawali'u da su malaman ne suka ce su ɗaliban ilimi ne, su suka dawo wurin suka zauna. To wannan sai sa da daman jama'a ba sa gane waye malami, waye ɗalibin ilimi, tunda ɗaliban ilimi sun yi promoting kansu zama su ba manya-manyan mashayikhul umma. Malam ya ce wa za ka tambaya? Gari dai akwai malamai da dama. In ka je Saudiya za ka ga akwai justification, in ka je Misir akwai, in ka shiga cikin Alkahira sai ka samu professors na addinin Musulunci a jami'a ɗaya sama da mutum 5,000, kuma dukkaninsu takhassusi ne akan addini, wane qira'at, wane tafsiri, wane akan gaggu ne, ba su ma da shahada. Yanzu duba duk irin darajar karatu. Language ya karanta, language ma language in Spain ya karanta. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, Ibn Baz rahimahullah, Ibn Uthaymeen rahimahullah, duka wannan shahada alamiya da yanzu ake doktora, wanda ya yi PhD, ba su yi ta ba. Amma kuma ɗaliban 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 su ma sun samar da masu PhD. Saboda shi addini ba ma walakantar da shaidar karatu, amma kuma shaidar karatun ba kullum take zama hujjan cewa an samu karatun da ya ƙoshe ka ba. Ba kullum yake tabbatar da haka. Akwai wanda suke da shahadar kuma ilimin ya ƙoshe su, akwai wanda suke da certificate kuma ilimin bai ƙoshe su ba. Shi yasa ko a shahadar wani yakan fita da imtiyazi ne ma sharaf, wanda yake al'ula, haka za ka gani. Wani imtiyazi ne, wani zai gama da jayyid jiddan ne, wani da jayyid ne, wani kawai kabulinsa kawai aka yi dai aje dai da first degree kawai an gama, je ka abinka. Irin an sallame ka, kadai a ce an hana ka tafiya. So ko a karatun haka ne, manyan malamai da dama kana iya samun su irin yanzu misali Saudi Arabia, daga cikin garin da na san suke da malamai matasa na fitan hankali shine mantika ta Qasim. Qasim, wuraren su Buraida su Unaiza, wuraren da ya samar da manya-manyan malamai irin su Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta wurin ne, su Sheikh Salih Fawzan Al-Fawzan duka ta wurin ne. In ka je can zaka ga matasa da katira.
Kuma wanda komai suka karanta sun haddace shi. Akwai time da na taba zuwa wani program, wani ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Uthaymin rahimahullah, professor ne na aƙida, sunansa Professor Ahmad Abdulrahman Al-Qadi. Za ka ga ne da tafsir al-aqadi, tafsir al-aqadi, iya tafsirin Qur'ani, amma ta babin aqida yake tafsirin Qur'anin gaba ɗaya, masail aqadiyya yake yi. In ka zauna gaban su irin su Sheikh Sami Muhammad As-Suqair, zaka gan su kusan ko me suka karanta sun haddace shi. Kusan ko me suka karanta an yi hifzinsa a memory aka haddace shi. Amma a cikinsu babu da zaka ce masa "Ya Sheikh" ya amsa. Kowa ka ce "Sheikh" sai ya ce "Ana ɗalib, ni ɗalibi ne." Ai na gaya muku ran da Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin bin Abbad, professor ne, yana gabatar da Ibn Uthaymin rahimahullah, lokacin ya zo muhadara Jami'atul Islamiyya da ke Madina, yana farawa fa insha Allah sa nurahibu bi qudumi fadilati Sheikh al-Allama, yana Ibn Uthaymin ce "Uskut, uskut, ishiru, ishiru", sai hana shi, wai saboda ya ce ana maraba da babban malami fadilatu Sheikh. To amma a yanzu matsalolinmu mu a nan, mutum yana zaune na ce masa fadilatu Sheikh al'allama, yana ta haka, yana ta haka, yana wato yana tabbatar da abun, saboda al-iqraru aula min shahada. Ai ko shi da kansa ya ikirari, kalimatu haqqin urida bihal batil. So a riga yin kaffa kaffa da matsala ta ilimi, ana tawali'u. Allah ya taimake mu. Malam ya ce kullun yaqulu ana an innahu alimun, kowa ya ce shi malami ne, aw kullun yuqalu anhu innahu alimun, ko kowanne ana faɗa akan sa cewa shi malami ne. Faman alladhi yas'al? Malaman sun yawa, zaka tambaya? Hal naqul yajibu alayka an tataharra man huwa aqrabu ila sawab? Shin za mu ce maka kayi ta kirdado, kana bincike, kaga waye a cikin su yafi ilimi da tsoron Allah da sanin ya kamata da fahimta da adalcin magana? Fatasaluhu, ka tambaye shi, thumma ta'khudhu bi qawlihi, ka ɗauki maganarsa. Aw naqulu, ko kuma za mu ce is'al man shi'ta mimman tarahu min ahli ilmi, ko kuma mu ce duk wanda kaga ya ce mai ilimi ne ka tambaye shi. Tambaya biyu ne: shin za mu ce ka tambayi mai ilimi da fahimta ne wanda kake ga akwai kwatanta tsoron Allah da sanin ya kamata, ko kuma duk wanda ya ce ana alimun aka taru gabansa sai ka tambaye shi? Malam ya ce wal mafdhul kad yuwaffaq lil ilmi fi mas'ala muayyana. Yana iya yiwa a wani lokaci ɗalibi shine wanda ake da falala a kansa, ɗalibi Allah yana iya datar da shi akan wata matsala ya baka amsa da take daidai fiye da yadda malaminsa zai amsa. Dan ka zama malamin ɗalibi bai zama akan komai a duniya kafin sani ba. Mai iya yiwa akwai ɓangaren ilimi ƙwaya ɗaya da yana da wani ilimin da kai baka da shi, ko da matsala ɗaya ce a duniya. Wala yuwaffaq man huwa afdal min huwa a'lam. Kuma a wannan hali sai a ce shi ba zai iya yiwa ya dace akan wanda ya fi shi ilimi ba. Malai ya ce ikhtalafa fi hadha ahli ilmi, ya ce wannan ma malamai sun saba. Wannan guda biyu, shin zaka tambayi wanda ya fi ilimi ne da tsoron Allah kullum, ko kuma zaka duba ɗalibin ilimi amma yana da tsoron Allah ka tambaya? Wato maganganu ne guda biyu. Muna fahimta da kyau? Faminhum mai yara, daga cikin su akwai wanda ke ga annahu yajibu alal ami ay yasala may yarahu awsaq fi ilmihi min ulama'i baladihi. Akwai malaman da suke ga wajibi ne idan zaka tambaya a garin da zaka yi tambaya ko a ƙasar, ka duba wanda kake ga lalle iliminsa ya fi zama tabbas iya da ilimin a wannan garin. Li'annahu, domin shi, kama annal insana, kamar yadda mutum, allazi, wanda, usiba bi mardin, in ya samu jaraba rashin lafiya, fi jismihi, a jikinsa, fa innahu, lalle shi, yatlubu, iya nema, li mardihi, ga cutarsa, mai yarahu aqwa ma'arifa fi umuri tibbi. Ai idan kana rashin lafiya ka fi duba likitan da aka fi yadda da iya likitancinsa. So kula ga wannan, in a addini ne sai ka duba wa aka fi yadda da iliminsa da tsoron Allahnsa. Idan kana da matsalan da ya shafi brain ɗinka, sai ka je ka nemi neurologist, idan software ne na brain ko spinal cord. In hardware ne, sai ka nemi neurosurgeon misali. In kana da matsalan zuciya, za ka nemi cardiologist, ko in kana da matsalan jini, za ka nemi hematologist. In kana da matsalan bawali, za ka nemi urologist misali. In matsalan yara ne, a nemi mai pediatrician a tambaye shi. Idan matsalan ido ne, a tambayiwa ophthalmologist a tambaye shi.
Duk waɗannan matsala kowace kana duba wanda ya sani ne. In ma wanda bai sani ba, sai ce, "Okay, this your case, bari a yi referring ɗinka to the expert." To haka addini ake so mu zama. Malami ya zama mai tawali'u. In an tambaye shi matsalan kira'at, sai ce, "A'a, a Gusau a gari kaza akwai wanda ya san kira'at, a Sokoto akwai wane, a Kano akwai wane, matsala ce ta kira'at, a tambaye shi. Kaza akan aljarhu wa ta'dil, a'a, akwai Kano wane, takhassusun akan hadisi ne kuma iya ƙoƙari, da Allah ku tambaye shi, matsala ta yi tsanani. Matsalan tarihi, a wane ya sani." To ya dace malamai su riƙa wannan, kuma ɗalibai su riƙa duba waye dace a tambaya. Amma yanzu likita zaka je wajen asibiti, sai ce, "A'a, wannan ba area na ba ne, tunda akwai matsalan ido, I will refer you to kaza. Matsalan brain ɗinka nan zan duba neurologist, shi zaka gani. Matsala na da ya shafi kaza da kaza, zaka je MRI. In kai sai a ce a duba wanda ya karanta radiology, shi ya zo ya duba." Sai ka zaga kan likita 10. Amma matsalan addini duk gaba ɗaya sai mutum ya ce kowanne shi zai yi. Idan duk ya san sun, babu laifi, don addini ya amince ka zama mutafannin. Amma duk da haka mu riƙa tawali'u. In kai sai ka ce, "Amma in kana neman ƙarin bayani, is good ka nemi wani, don ina ga yafi takhassusi a cikin matsala da." Li'anna al-ilma dawa'ul qulub, dan shi ma ilimi maganin zuciya ne. Fakama annaka takhtaru limaradika man tarahu aqwa, kamar yadda in baka da lafiya kake dubowa yafi gogewa a likitanci, falidhalika huna, haka a nan, yajibu, yana wajaba, an takhtara, ka zaɓi, man tarahu, wanda kake ga, aqwa ilman, yafi ilimi, if la farqa, ba bambanci tsakanin likitancin jiki da likitancin zuciya. Ina ga sai mu dakata an lokaci ya ko bai dace mu tsaya ba, kwanan jeji ne, amma dole mu tsaya a wurin mu kwana insha Allahu ta'ala, sai mu kulla da maganan bayan sai mu tashi. Ina fatan ya zama shine darasi na 18 kuma shine darasi na ƙarshe insha Allahu ta'ala. Za mu yi ƙoƙari in har mun haɗu a kansa, in yayu sai mu kammala. Ina fatan ya zama na ƙarshe 18, amma in ya gagara za mu kai shi zuwa darasi na 19, amma ina fatan a kammala a darasi 18. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.